Ji uwarka tana cewa na jiyo ƙaurin gawa, na jiyo ƙaurin gawa. Saboda rainin wayanka yayi yawa. Duk wani tugun da kake min a nan ɗina kake kallon ka kawai nake yi.
Ƙarya kake. Wannan ya tabbatar min da cewa aikin da na yi a kanka bai tashi ba, amma ka rubuta ka ajiye. Ni Baban Jagwa, ni ne ajalinka, ni ne ajalin mai sammatsi.
Na yi wa kaina. Tuntuni ya kamata a ce na kashe ka, amma na ɗaga ma ƙafa saboda in ga iya gudun ruwanka. Yau wannan ɗan ne yake dukan mai sammatsi, ni ko? To bari in gaya ma, daga yau sai na nuna ma ko ni waye.
Alhaji Bashir. Alhaji Bashir. Alhaji Bashir.
Ina jin ka.
To so nawa na kira sunanka?
Ina jin ka.
Ina ce da yare ne ta ce ko? To batun wannan aure na ce babu shi, na fasa. Wanda na yadda na amince yare na ta aura shine Usman. Kuma ko bayan babu raina shi za ta aura. To me kuma na dawo da waɗansu magana ne ake ta maimaita waɗansu maganganu haka?
To ai shi kanshi Usman da kake magana ya zo ya same ni, ya ce min yarinyar nan ta ce ba ta san shi, ta fi son wannan ɗan daban. To me yasa wai kuke matsawa dole dole sai an yi auren dole? Eh?
Alhaji Bashir, ni fa auren nan da Usman kamar an yi ne kamar an kammala, saboda babu wanda na yadda kamar yadda na faɗa maka ya aure ta in ba shi ba. Sa'an nan sun je sun wakilta ka, an zo ana ta dawo da magana, ana ta dawo da magana wanda ban ga amfanin ta ba. Shin menene amfanin wannan maganar ne?
Ka san abin da nake gudu?
A'a, sai ka faɗa.
Kar a koma gidan jiya. Ka tuna abin da ya faru da amininka gidaje? Ka tuna? Da aka matsa aka ce dole dole yarinyar nan sai ta aure shi. An yi auren, an kashe kuɗi. Mun ɓata lokacinmu. Mun je an yi auren. Aure kwana nawa? Kwana 7. Ta gudu ta bar gida. Ba mu san inda take ba. Yanzu kana kotu har yau.
Ai abin da nake so da kai, maganan gidaje ka rabu da shi, saboda ai mutumin banza ne. Idan da ba don haka ba, ya za aka ce a kan ƴar ƙaramin magana ya ɗauko ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har ya ce wai yaron da aka kawo shi a gaban mu fa ya girma, ake goyo shi a baya a kawo shi gurin da muke gabatar da sana'a.
To laifin shi ne?
To wai har yake cewa wai ni za a kore ni a kamfani?
Ba magana gidaje muke magana ba. Yanzu kakka biyu duba. Wannan abin is very very simple. Auren nan tun da yarinya ta ce ga wanda take so, dan Allah ku yi haƙuri a aura mata. Dan daban nan in Allah kila ma yanzu in ta aure shi sai ya shiryu. Amma fa in kun matsa kar a koma gidan jiya. Shi yasa kawai gaba ɗaya ni da na ji kai ne nace a'a, bari in zo da kaina in zo in baka shawara. Amma mu abin da za a yi yanzu nan da ƙarshen wata, in dai abu bai canza ba, gaskiya za mu hakura ya je ya nemi wata, ita kuma duk yadda aka yi da ita shikenan. Amma mu dai za mu cire hannu gaskiya.
To alhamdulillah, Allah ya kai mu ƙarshen watan. Mu kuma kafin ƙarshen watan za mu yi ta addu'a. Kafin nan ma in Allah da mu riga mun ɗaura auren Usman da ita Dota, in Allah ya yarda. Ai abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mini ba zai hango shi ba.
Kana ganin ka girme ni?
Ba haka ba ne.
To ni na hango.
To ni kuma na hango mata.
Wallahi ba inda zaka, wallahi ba inda zaka.
Shafa, sake min riga.
Ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na. Daga ni sai kai a cikin ɗaki a ce an rasa 2000, wallahi sai ka bani kuɗi na, ba inda zaka je.
Kina nufin ni na sata miki 2000? To sake ni, ba zan ba da ba.
To waye zai ɗauka? Waye zai ɗauka na ce? Wallahi ba zan saki ba.
Zan miki mugun duka a wajen nan.
Mugun duka?
Ƙwarai da
Wallahi ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na, ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na.
To, idan ko baki sake ni ba, zan miki dukan da idan aka kai ki asibiti 2000 tafi ƙarfin a ce za a yi magani.
Shaɓi lalle wallahi ban sake ka ba.
Jafaru, wani yake faruwa haka? Eh, kai ka rasa a dukiyar rigima sai iyalinka. Tun cikin gida rigimar za ku ba za ta ishe ku ba, har sai kun zo ƙofar gida da mutuncinka da kimarka a anguwa idan jama'a ka fito kana rigima da iyalinka. Jafaru, kar wajen neman lada fa ka ɗauko zunubi fa. Amma kana kallo yanzu a gaban ka tana watsa min ƙasa.
Biyayyan kenan? Wai me yake faruwa ne?
Ka san wannan mijin na ɗan tijara ne, ni kuma ba ni da haƙuri. Kuɗi na ya ɗauke mai a cikin gida, daga ni sai iya cikin ɗaki zai ɗauke mai kuɗi na sannan ya dake.
Ka gani ko? Ya hankuri don Allah, shiga gida. Eh? Bai dace kana irin wannan abun ba.
Ni ne ɗan tijara. Ni?
Gaskiya Jafar, ka ban mamaki wallahi.
Wai kai menene?
Wai kai, don Allah ki hankuri ki shiga gida don Allah.
Dan Allah dan Annabi. Ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ni kana matsa mun da yawa.
Don Allah ya hankuri ki shiga gida don Allah.
Tsakanin da Allah kana matsa mun.
Me za ka biye mata?
Wallahi sai ka bani kuɗi.
Ya hankuri don Allah.
Wallahi sai da ba za ka dawo, wallahi sai ka bani kuɗi na, sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
In na shigo gida.
Wallahi sai ka biya ni.
Wai ina za ka je don Allah, Jafaru? Wannan yarinyar ne za ta tsaya tana gaggaya mun magana? Jafaru, karfa wai ka je wurin neman lada fa ka nemo zunubi fa. Aure fa da kake gani ibada ne fa. Bai dace a ce da iyalinka wai ku baro cikin gida ku zo waje kuna rigima fa. Wai ya haka haka wai?
Wannan yarinyar
Haba don Allah, ya isa don Allah.
Ah, kai yaya? Ya haka da shigo min gida babu iso babu komai, kuka shigo min gida kai tsaye haka kawai? Daga ina kuke? Waye koko?
Sako muka kawo ma.
Wannan saƙo ne daga shugaba Dadi Kuri. Kati ne na ɗaurin auren ƴarka. Karɓa nan, ga su nan ƙwaya huɗu ne, hadda na wa'inda za ka gayyata zuwa ɗaurin auren ƴarka.